To, har ga Allah, rayuwar cikin nan wajen daban da rayuwar da ake a waje. Har ga Allah, rayuwar cikin nan babu daɗi. To, ya kamata wannan abu da ya faru da mu ya zama mana darasi.
Gaskiya ni dai a rayuwana ma na duniya tun da nake ban taɓa shiga wani ma track na tashin hankali wanda na ji ba daɗi a rayuwana ba da tsanani irin yadda na shiga wannan gidan gaskiya.
Shekara 1 na ci wata 5, sai wannan baiwar Allah ya ta zo, Allah ya sa ta taimaka mana.
Wayannan da su sun laifuffuka wanda ba a ci su tara da yawa ba. Wani sai ga sun saci waya ne, wani an kama shi yana shaye-shaye ne, wani an kama shi yana yawon dare ne. Yawancin su da suka mana bayani, ka gane. So muna gani kuma matasa ne, matasa ne wanda ya kamata ko suna makaranta ko suna sana'a. Sai muka ce to a tattara mana su mu ga yadda za mu iya taimakawa. Mun fitar da mutane 21, mace ɗaya, maza 20. Mu kawai mu gaskiya na ayyukan kawai shi mu kyautata ma kawai ma jama'a. Duk inda kake, mu ba mu damu da abin da kai ba. In ka zo mana, ko kai makafo ne, ko kai gurgu ne, ko kai sata kai, ko me kai, in dai Allah ya ce mana taimaka, mu muna taimaka, don ba mu san ta ina ne Allah yake gwada mu ba. So mu mukan taimaka ma mutane, mukan taimaka ma marayu, muna irin wannan, muna taimaka ma gwabraye, muna yi. Kuma mukan zo prison kowane shekara in Allah ya yarda mu kawo musu wannan kayan na addini. Na addini, because a lokacin ba su da abin yi, ka gane. So sukan iya zauna su natsu, sai kuma ba abin da yanzu muke da shi da yafi addini a ƙasar nan. Allah ma ya sani, a duk duniya ma ba abin da yafi addini. Yau mun kawo musu taimako ne ta hanya ta mun kawo musu kayan addini, mun kawo wayannan din ma, amma mun kawo musu kuma kayan masarufu ake kira. Yes, in ban san ko shine asalin abin da ya kamata yanzu ba, amma mun kawo musu bokataya, mun kawo musu sabulai, mun kawo musu su slippers, mun kawo musu kwanon cin abinci, mun kawo musu su Qur'ani, mun kawo musu su devotional na Christians, mun kawo musu dadduma na sallah, mun kawo musu asuwaji ne ko asuwaji na azwaji, don za a shiga mata watan Ramadan, don mun san cewa a wannan lokacin gaskiya suna buƙatar irin wayannan abubuwan da zai taimaka musu. Kuma muna son mu nuna musu cewa mu ba Allah ba ne, Allah ne kawai yake da ikon hukunta mutum yadda ya ga dama. Mu ba ruwanmu, mu dai za mu taimaka sai mu kuma za mu roki Allah ya taimaka musu. In Allah ya ce a nan za su koyi abin da ya kamata su koya, kuma Allah ya ce a nan za su samu ɗaukaka. Yadda na faɗa, na ce ai Yusuf ya shiga prison, Obasanjo ya shiga prison, Annabi Yusuf ya shiga prison, Obasanjo ya shiga prison, Nelson Mandela ya shiga prison, duk mutanen nan kuma sun fito sun zama manyan mutane. So a dalilin me yasa zaka ga mutum yau a prison, kawai ka sa a zuciyanka cewa kawai yayi wani abu ne?
Ni muna yawo, muna tafiya ne da daddare, 'yan sanda suka tsaya suka kama mu, wai mun yi overnight. To daga nan sai aka kai mu kotu, an kai mu kotu sai aka ɗaure ni shekara 1 ko 45,000. To mun tsaya mun a cikin shekara 1 na ci wata 5, sai wannan baiwar Allah ya ta zo, Allah ya sa ta taimaka mana. Kai, gaskiya rashin 'yanci shine babba. Kunna akwai saboda muna cikin nan muna iya wuni a rufe, wani sa'in za a buɗe mu sai ƙarfe 5 sai a koma a rufe mu. Shine babban rashin 'yancin ciki kenan. A mun yi nadama, mun yi nadama.
Me ya kawo ki fursuna?
Faɗa muka da wata kanwa da ƙanin kanwa matan ƙani dan uwana. Eh, mun je gaban 'yan sanda, daga wajen 'yan sanda suka tura mu kotu. Shine aka kawo mu nan dukan mu ne da ita.
Me babban abin da ya fi kuntata miki da kika shiga nan wajen?
Gaskiya bana samun walwala hisa.
Na farko dai cikin gidan nan, har ga Allah, ba mu da 'yanci namu na kanmu da za mu ɗan yi wasu abubuwa namu da za mu ɗan wannan ɗin. Ko da yaushe dai ana ba mu time ne da za mu ɗan fito mu ɗan sha iska, za mu mai da mu cikin ɗaki kamar kaji a rufe mu. To har ga Allah wannan abun ya taɓa ni sosai. Eh, to har ga Allah, na farko dai muna miƙa godiya ga wanda suka zo suka taimaka wa rayuwarmu, suka cire mu a wannan abu. Muna musu fatan alkhairi. Allah ba su abun da suka, Allah biya su da abun da suka biya mu kawai.
Babban abin da ya fi ɗaga mu hankali na farko shine daga abinci, gurin kwanciya. Amma rayuwar ma ciki ma ba wani kwanciyar hankali wanda zaka ce ma gaba ɗaya ma ciki ƙalubale ne kawai. Ba wani abin da zaka ce ga wani abu wanda zaka samu cikin kwanciyar hankali, babu shi. Ruwan wanka babu, ruwan sha mai kyau babu, abinci mai kyau babu, gurin kwanciya babu, ba wani walwala, kwanciyar hankali duk babu.
Kawai ana rayuwa ne.
Kasancewar an fito da kai, wani ƙoƙari za ka yi wajen gujewa kar a sake dawo da kai cikin
In Allah ya yarda, dan yi iya ƙoƙari na na ganin wannan shaye-shayen da nake, wanda tun dama ba wani riba yake da shi a rayuwana ba. Dan yi iya ƙoƙari na na ganin cewa na daina, na kiyaye, tun da dama ainihin cutar da lafiya na dama nake.
Wani saƙo kake da shi ga waɗanda suka fitar da kai?
Wannan godiya ne na musamman na godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka taimake ni a rayuwana, su ma Allah ya taimake su, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi.